Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na zauren matasa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taswira TV. Wanda ni Ibrahim Sa'ad Abubakar nake gabatar muku da wannan shiri na zauren matasa. Kamar kullum, wannan zaure yana ansar baƙuncin masana da matasa wanda ake zauna a tattauna matsaloli na matasa don kawo hanya ta ci gaba da kuma hanyar da za a warware wannan matsalolin. Kamar kullum, yau ma Allah ya kawo ni baƙuncin wani babban comrade, ɗan gwagwarmaya, wanda ya daɗe yana yi. Tun da na san shi ne a gwagwarmaya na san shi. Gashi har kawo yanzu wajen shekara ta kai wajen mun doshi 20 muna tare, amma har yanzu a cikin gwagwarmaya ake, ba a daina ba. To comrade, za mu so mu ji wannan tambihi daga bakinka, mu ji ɗan takaitaccen tarihinka da kuma sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu sauraron mu da kallon mu. Ni sunana Suhailun Sabo Maccido. Ɗan asalin jihar Kano ne, haifaffen Kano da ɗan asalin Takai Local Government.
Masha Allah.
Na yi primary school a Pilot Science Primary School Abuja. Sannan na ɗaura da makaranta ta secondary a nan Sabuwar Ƙofa, Government Junior Secondary School. Daga nan na koma Technical College Kano.
Masha Allah.
Daga nan kuma Allah ya taimaka muka shiga Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil, inda na karanta, na samu na gama da na yi samu BSc Physics.
Masha Allah.
Daga nan kuma aka shiga gwagwarmayar rayuwa. To gashi inda muka samu kanmu a yanzu kuma.
To, kuma ai wace irin gwagwarmaya ka ɗan yi, kuma da ko wasu 'yan muƙamai da ka ɗan rirriƙe a tafiyarka ta matasa da gwagwarmayarka ta matasa?
To, ka san ka ce ta matasa, mutane za su zata gwagwarmaya ta gari gaba ɗaya da abubuwa. To dai alhamdulillah, muna jami'a mun yi gwagwarmaya, mun yi riƙe shugabancin ɗalibai da abubuwa. A yanzu a taƙaice zan ce Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil, wacce yanzu take Aliko Dangote University of Science and Technology.
Masha Allah.
Ya kasu, akwai shugabanci kala-kala, akwai ta ɗalibai da suke cikin makaranta, sannan kuma akwai na tsofaffin ɗaliban jami'a.
Masha
To alhamdulillah, yanzu ni ne shugaba da ke jagorancin shugabancin tsofaffin ɗalibai na jami'ar nan.
Masha Allah. To, zan iya cewa Mr. President kenan?
Ko kuma Mr. Chairman ba?
Ko Mr. Chairman. To, yau za mu tattauna ne akan matasa a jami'a.
To, wannan babban matsala ce da ina ji al'umma ba su hango ta ba.
Masha
Wannan zaure naku tana ta maganganu akan matasa kullum. Amma har gobe sai a ta maganan matasa a gari, a yi maganan sana'o'i, a yi maganan shaye-shaye, a yi maganan abubuwa da yawa. Amma ba a kalli gaɓar da ta shafi ilimi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka ce matashi, matashi ba ilimi ba matashi ba ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma jami'o'i da ake zuwa ko makarantu na gaba da sakandare, dama ce da ake ba wa matasa su fita daga gidansu inda tarbiyyarsu da al'adarsu yake, su je su cakuɗanya da waɗansu daban-daban.
Da wasu. Masha Allah.
Yanzu misali, in ka ɗauko wanda ya tashi misali a cikin garin Kano, Cikin Badalawa, Fage ko su Gwale ko Dala.
Na'am.
Al'ada da ɗabi'a ɗinsu kusan iri ɗaya ce.
Haka ne.
Za ka samu kaso 99 da dubu, kai kaso 100 musulmai ne.
Haka ne.
Hausawa ne, Fulani, Hausa Fulani za ka ce.
Gaskiya.
To amma in ka shiga jami'a, ka faɗa wani kuma guri ne da za ka samu ƙabilu wanda ba addininka ba, wanda ba al'adan ku ɗaya ba, wanda abincin ma da kake ci da yake ci ma baka taɓa ganin irin shi ba.
Masha Allah.
To wannan cuɗanya da ake samu a jami'o'i gaskiya suna da naƙasu sosai ga tarbiyyarmu da yadda ake samun matasa.
Masha
Sai wanda Allah ya taimaka. Alhamdulillah, mu nan Kano muke, a jiha ce da addininmu ya tafi daidai da al'adarmu.
Al'adunmu. Gaskiya ne.
Kaso 90 za ka samu abubuwan da al'adarmu ya hana ga musulunci, addininmu ya hana, al'adarmu ma ta hana.
Haka ne.
To da mun samu muna ji ne a gari. Mu da Allah ya taimaka muka ɗan yi gwagwarmaya tun muna makaranta, muna zuwa convention ɗin jami'o'i, muna zuwa convention na ɗalibai ƙasa, za ka yi cuɗanya da abubuwa da yawa, za ka samu da za ka ji cult, ana cultism a waje ne, ƙasashen Inyamurai ne, ko ka ji ana yahoo a waje ne.
Gaskiya. Haka ne.
To amma maganan gaskiya, yanzu abubuwan nan sun fara shigowa cikin mu. So sai ga yaro ya bar gida da tarbiyya da al'ada mai kyau. Amma da ya shiga jami'a, saboda ya samu gurɓana da waɗansu da ba bai san su ba da kuma ƙarancin shekaru, sai ga yaro ya samu matsala. Shi yasa a nan nake kira ga iyaye da yayyi da al'umma gaba ɗaya. Jami'a guri ne mai hatsari kuma guri shi yasa ba a baka digiri a jami'a sai an baka based on character and learning.
Allah ne.
Tarbiyya da ilimi. So amma faɗan fa ba wai na malaman ba ne kaɗai, ba su kaɗai ba ne aikin ne wajiba a kansu. Har da iyaye, har da mutane na al'umma. So idan muka shiga ciki za mu yi dissecting ko mu faɗaɗa ciki. Abu ne da ina ji zai kai mu har dare muna tattaunawa. To amma gaskiya hatsari ne babba, saboda kaga babban illa yanzu misali sai ka ga ASUU, ana ta magana ta ASUU, a ce ai ASUU suna yajin aiki, waɗansu iyaye suna ta ɓata rai. Duk faɗan da ASUU suke kenan. Za ka je jami'a, za ka samu jami'a yanzu a ƙasar nan tamu tana da ɗalibai 30,000. Amma gurin kwana tana da kawai na 5,000 ko 10,000. To 20,000 ɗin ne za su je waje za su kama. A cikin hostel ɗin nan da an ce mace ba za ta shiga ɗakin namiji ba, namiji ba zai shiga shashin mata ba.
Haka ne.
A waje kuma ka isa ka hana?
Baka da wannan damar.
Alhamdulillah. Sannan kuma an san a cikin hostel an ce ƙarfe 10, 11 an rufe hostel, kowa ya shiga ya kwanta. A waje yaro na waje, kana da daman wannan?
Babu.
A hostel ana da matrons, ana da hostel supervisors masu kula da hostel ɗin nan. Za su shiga su wanke, za su shiga ɗakunan ku su ga ko kai connection wuta mara kyau, in ma shaye-shaye yaro yake za a iya gani. A waje kana da wannan dama?
Babu.
To kaga ai akwai matsaloli. To wayannan su ne matsalolin da suke damun al'ummanmu da mutane ba a farga ba. So faɗan ba wai ƙaramin abu ba ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Malamai, manya, attajirai, dole sai mun shigo mun samu, ballantana mu da muke irin jiha ta Kano, wanda Allah ya albarkace mu da matasa da yawa. Allah ya albarkace mu da yara masu son zuwa su yi ilimi da yawa. Yanzu muna da jami'o'i har guda uku a jihar Kano. Akwai wannan ta Wudil, jami'ar kimiyyar, akwai kuma Northwest wanda aka fi sani da Yusuf Maitama Sule, da kuma yanzu gashi mun ƙara samun Sa'adatu Rimi College of Education. Banda makarantu na gabar jami'a, to yanzu ka ɗauka ka duba za ka ga matasa dubu nawa muke magana.
Gaskiya.
Yanzu duk wanda zaka tunanin tarbiyyar su malamai za su iya, malami ɗaya kaɗai zaka samu yana da ɗalibai 300, 400 a gaban shi zai koyar da su. Ina kake lokacin da zaka fahimci character ɗin ɗalibai ko hankalinsu ɗaya bayan ɗaya?
Ɗaya bayan ɗaya.
To abin gaskiya yana da yawa.
Ba zai Gaskiya ne.
So gaskiya.
So, kamar wannan shawarar da ka ba da, zan iya tunawa kamar lokacin da na je maƙociyar ƙasanmu, ko in ce maƙociyar maƙociyar ƙasanmu, wato Ghana.
Na'am.
A can na tarar da cewa akwai University of Ghana wacce ake cewa Legon. Na samu wani abu sabo wanda ya daɗe yana ban mamaki. Shine bayan hostel ɗin duk da suke cikin makarantar ba na makaranta ba ne. A cikin makaranta za ka zo gwamnati ta baka wuri ko kuma hukumar makaranta ta baka waje ka gina hostel, ka saka mai kuɗi, ɗalibai su dinga yin haya. Kamar yadda ake OPK mu a nan, wanda yake a wajen makaranta za ka je ka kama haya. To su a cikin makaranta yake. Kuma duk wa'innan dokoki da ake bi Dole wannan hostel ɗin naka kai ma sai ya yi abiding da wannan dokoki na makaranta, sai ya yi daidai da dokokin makaranta. To kana ganin cewa idan aka yi irin wannan tsarukan ba za a samu sauƙi ba?
To, hakan abu ne mai sauƙi. Ai ana yi, gwamnati ce. Akwai abin da Bature ake kira a gwamnatance PPP, Public Private Partnership. Za ka zo a matsayinka na wani attajiri, ka ga ga matsala, amma kai arzikinka ko ƙarfinka bai kai ka cire kuɗinka gaba ɗaya kai wannan ba. To za ka shigo ka zauna da wannan guri ka ce kana da su zo a yi haɗakanya. Su ba da guri ka gina, amma fili nasu ne, guri naka ne, a gani kana cire ana maintaining don kowa ya amfana. Yanzu kamar ni na gama jami'a tun 2011, shekara nawa ake magana da gama jami'a? So ni na san illar da ake da shi a ciki. Kuma idan yanzu na koma baya na ce to bari in koma jami'an nan tawa da na gama ta jami'a, in je in kai wani tallafi da zai tallafa wa makaranta da ɗaliban ƙannenmu da suke ciki. To ana hakan. To but matsalar da muka shiga gaskiya ga Allah, siyasa ta shigo ta mana matsala a cikin rayuwarmu. Kuma da Kano ba mu da wannan abun, amma yanzu na ga alamar abin ya fara shigowa sosai. Dan siyasa, bambancin siyasa ko bambancin ra'ayi, sai ka ga mutum yana daman yi ba zai ba, ko yana daman da zai kira a yi amma sai ya ƙi. To kuma wannan illa ce gare mu, dan ina siyasa ni jam'iyyata daban ko ra'ayin siyasa ta daban da taka, sai kana taimakawa al'ummata ko kana taimakawa ƙannena. To wannan shine babban matsalar da muke samu, ba harkar makaranta kaɗai ba, har harkar kasuwanci matasan mu suna nan. Akwai yara da na sani suna jami'a, sun zo sun gama jami'an, sun zauna a jami'ar suna aiki. Ba aiki da jami'a ba, business don su riƙe kansu, kuma sun fi ma waɗansu da suke aikin gwamnatin samu.
Haka ne.
So shine abin da nake zan kira ga al'umma gaba ɗayan mu is abu ne da ya kamata mu haɗa hannu da ƙarfi, ƙarfi da ƙarfi, mu haɗa hannu mu zo mu gyara. Ba wai mu bar gwamnati kaɗai ba, kuma mu cire bambancin mu na ra'ayi na siyasa. Mu zo mu duba mu gani ya za mu tallafa wa al'ummar mu. Idan al'ummar mu ta yi kyau, kowa ya ji daɗi. Kai ne yanzu misali ina da arziki da ni da kai unguwar mu ɗaya. Sai kasance 'ya'yana suna kwanciya da AC da komai, kai na barka babu haka. Idan tarbiyyar aka taɓa ci, wa za su fara wasata? Ni za su fara bugewa. To kaga at least me na yi? Ni na janyo kaina rigima da kaina. Amma idan na haɗa su da 'ya'yana, na sa su, na tallafa musu, ƙarfin ka bai kai ba, na haɗa ni kuma ina da ƙarfin da zan iya. Na kai su makaranta ta gari suka gyaru suka samu tarbiyya ta gari. Wa na gyarawa? Al'ummar gaba ɗaya na gyarawa. To abin da mutane ya kamata mu fara dubawa kenan mu gani, amma haɗakan nan abu ne ana yi. Ba sai ka yi nisa ba kafin ka fita ƙasashen waje. A nan ma Afirka, a nan gida Najeriya, je ka University of Ibadan, similar things suna faruwa. Je ka nan University of Jos. Shekarar ta wuce na je na wakilci shugabanci na ɗaliban ƙasa gaba ɗaya na zaɓe na tsofaffin ɗalibai. Da na je University of Jos raina ya ɓaci saboda yadda na ga ake yin abubuwan, su ma ba a cikin makaranta suke ba ma. Makaranta ce za ta siya fili a waje ta ajiye, kai ka zo ka gina, ta sa security ta a gurin. Saboda ɗalibanta ne, kuma gurin ta kawo ne, kuma dokar da ake bi a wajen nan shi ake bi a cikin makaranta.
Masha Allah.
To kaga cewa yanzu ballantana mu da muke da vast space of land, ƙasa.
Haka ne.
Yanzu ka ɗauki daga Wudil har zuwa Garko, har zuwa Gaya, fili ne.
Gaskiya ne.
Wannan guri ya ishe mu?
Gaskiya ne.
In ka zo nan Kano ma ka ɗauko Sa'adatu Rimi, nan ba su da ma hostel a cikin makaranta. In ka kalli Sa'adatu Rimi da safe ka zo za ka wuce ta hanya. Dandazon ɗaliban da suke shigewa suke fita. Da a makaranta suke sai an fi amfani da su. Balle yanzu an ci gaba in gaya maka. Yanzu ɗauko United States of America. Sun samu ci gaba da idan jami'a ake, yawancin ɗaliban nan su suke wayansu abubuwa da jami'a take amfana da shi. Je ka China.
Masha Allah.
Kaso 90 na 'yan kasuwanmu na Kano, China suke zuwa.
Haka ne.
Kuma ɗaliban makaranta ne suke abubuwan da ake a China.
Masha Allah.
To yanzu zaka gaya mun kaga kenan mu da muke da Allah ya taimake mu, mu Kanawa, Allah ya yi mu da an haife mu da kasuwanci, an haife mu da iya magana, an haife mu da mu'amala, kuma an haife mu da addini. So muna da komai.
To kana nufin cewa kenan matasanmu in ma sun je karatu, sun je sun yi karatun, ba sa amfani da shi kenan yadda ya kamata?
Ai ba wannan ba ne, bari in baka misali. Yanzu a jami'a zaka ce mathematics, lissafi. A zahirance in ka tambayi layman ko wanda bai san abu ka ce mai lissafi, Me zai ce maka? Shi yana tunanin kawai koyarwa za ka zo ka yi.
Haka ne.
Amma mai lissafi yana da abubuwa da yawa da zai zo ya aikata da yi shi.
Haka ne.
Mai lissafi yanzu ka ɗauko shi, zai iya zuwa ya ma statistical analysis akan harkar kasuwancinka, me za ka yi, ya za ka samu riba, ya za ka toshe ɓarakar kaza, ya za ka rufe kaza, ya za ka yi ka rufe. Ka gane abin da nake nufi? Kuma yanzu in ka ɗauko, yanzu ka ɗauko kasuwar Kwari kaɗai ko Singa, gurin da za ka amfanar da harkar ilimin da muka ɗauka daga 'yan jami'ar kimiyya nake magana kawai ta Wudil, sai amfana da knowledge, ilimin da suka ɗauko ɗin nan su saka a gurin nan kaɗai. Ai Allah yana da yawa.
Masha
Amma kuma saboda mun ɗauki abin, yawanci za a je jami'a ne don a yi karatu, a gama jami'a a samu aiki. Ba a yi amfani da wannan ilimin da ka samu ka yi amfani da shi ka samu ci gaba ta duniya ba. Ka gane bayani ya?
Na gane.
Masu fahimta za su na so su fahimci cewa ba wai an kai ka jami'a ka ɗauko kawai ka samu certificate ba ne. An kai ka ne don a koya maka abubuwa. Shi yasa in ka samu malami a jami'a da ya san me yake yi, lecturer ɗinka yake, ba teaching ɗinka yake ba. Guri ne da ka zo za a yi fahimtar da kai ta rayuwa, ta abin da ka zo ka ƙware. Yanzu ka ɗauki wanda ya gama kaman abin da na karanta, physics. Ɗan physics zai iya maka aiki a gidan TV.
Haka ne.
Yana da gurin cin abinci. Ɗan physics zai iya maka aiki a asibiti. Ɗan physics zai iya maka aiki a wajen masu construction.
Haka ne.
Ba inda ba za ka sa shi ba. So ka ce mun wannan.
Haka ne.
So kaga akwai damar, amma saboda tunaninmu yawanci ya tsaya a harkar gwamnati. Tunaninmu ya tsaya kawai a gama a baka aiki. Ba ka yi amfani da shi ka initiate abubuwa da yawa ba.
Haka ne. Haka ne.
Akwai wata yarinya, zan ɗan baka misali. Ta gama biochemistry, ta gama a jami'ar kimiyya da fasaha ta Wudil. Yarinyar yanzu takalma take.
Masha Allah.
Kuma wallahi in na gaya maka irin arzikin da ta samu a takalman nan, sai ka yi mamaki.
Masha Allah.
Akwai yaro da ya gama agriculture a physics, ɗan Kabo ne. In fact, kwanakin baya ma ya samu me ake kira tallafi ta wani irin programs ɗinku ne na TV haka da ake yi a Lagos. Ya samu tallafi. Da ya gama gidan pure water.
Ko Commonwealth kake magana?
Ba Commonwealth ba ne, program ne na the Lions. Programs ne na masu kuɗi da suke zuwa su tallafa wa ƙananan yara da masata masu tasowa. Ya samu wajen over 10 million naira na support.
Masha Allah.
Ɗan Kabo ne, Wudil ya gama.
Masha Allah.
Amma da ya gama agriculture, zuwa ya Kabo ya duba cikin garinsa ya ga meye suke lacking. Daga garinsu ya ce mana ya kai kilomita 10 inda suke samun standard gidan ruwa. In dai pure water ne standardized. Saboda shi ya je makaranta, ya karanta, ya gano illar yin maybe ruwa substandard. Ya dawo garinsu ya je nemi wannan kuɗin ya samu ya gina. Yanzu 'yan Kabo suna da kamfaninnika na pure water sun fi 20 that are standardized, saboda tun daga lokacin da yaron ya fara yi. So kaga an samu ci gaba.
Masha Allah. An samu ci gaba gaskiya.
To kaga abin da nake gaya maka, so irin wannan ne muke so tunanin ka ya zama ka je jami'a ba wai ka samu digirin ba ne kawai. Ka yi amfani da digirin da ilimin da ka ɗauka ka kawo canji wa al'ummanka. Tun da kai ka ai kai ma za ka iya tunawa. Duk wanda ya service, akwai wani abu da ake kira community service da ake a NYSC. Ana nuna maka ne cewa ka je ka yi wa al'ummar da ka bautawa wani abu da ya amfanance su.
CDS.
To ba yara ba ne kai, amma kamata wannan ilimin da ka ɗauko ka zo ka implementing ɗinta a society ɗinka. It mustn't me, ban taɓa aikin gwamnati ba har yanzu. Kuma ina ji ban taɓa nema ba.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Kuma ba wai cewa nake aikin gwamnati ba ta da, a'a. In ka iya sana'a ko ka iya abin da kake, wallahi tallahi ya fi aikin gwamnati riba.
Haka ne gaskiya.
Kana da lokacinka, kana da ƙarfinka, kana da yanda za ka juya kuma za ka ɗauko waɗansu su maka aiki.
Masha Allah.
To wannan shine abin da zan kira ga mutanenmu, ba wai ilimin makarantar ba. A samu ilimin a tura. Professor Isa Ali Pantami ya faɗa, not just only the degree ba, skills matters most. So sai an haɗa da sana'a hannu da ilimin da ka ɗauka ka iya putting ɗin shi into sana'a ya ɗauka ya yi amfani wa al'umma.
Masha Allah. To akwai wasu abubuwa kuma da suke faruwa, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa matar jami'a ana mata wani kallo. To wani irin kallo yake so ya kake a tunaninka kai, wani irin kallo yake so ya yi, yake tunanin ai ana yi mata? Kuma meye matsalar wai?
To ka san mawaƙa in suka faɗi wata kalma, in ka ce za ka fassara sai ka saka ka cika tafasasshen ruwa.
Haka ne gaskiya.
Wannan kalma ya faɗa, amma daɗin da na ji a kalmar tashi ya ce ana iya mata wani kallo ko? To ka san Al'adar jami'a, waɗansu suna ganin matan jami'a masu ilimi suna da damuwa, suna da za su zo su yi aiki ko za su yi wani abu ɗaya. Amma ni alhamdulillah, mu mun taso gidanmu da muka taso, mun tashi gaban iyayenmu sun yi karatu, suna aiki, kuma mun ga irin mu'amalar da take tsakaninsu da iyayenmu maza. So shi sa ni har gobe ina ganin ba matsala ba ce hatta tadda yarinya ta yi ilimi. Kuma aiki ni bana against irin wannan, in dai bai saɓa wa addininmu ba. Kuma akwai irin aikin da mace, yanzu misali, za ka kai matarka asibiti ka so ka ga namiji ya taɓa ta, ya duba ta?
Ba zai yiwu ba, ba zan so ba.
Ko kuma za ka kai matarka ka ce ta je jami'a tana koyarwa, matarka da ka san an ce hakki ne a musulunci in baka kishin matarka, wani ƙato kawai namiji yana koyar da ita? Da mace ce za ka fi jin daɗi. To these are things da idan da an samu mata suna, ana sakin mata suna karatu, a sa su a wannan fannin da za su yi cuɗanya da 'yan uwansu mata. Sauƙi. Yanzu kamar yara ƙanana, ƙananan yara mata, kana tunanin in aka samu malamai na nursery da za su koyar da su bai fi amfani ba?
Gaskiya ne, haka ne.
To these are things da ni gaskiya ban taɓa ɗaukan shi wani matsala ba. Kuma alhamdulillah, mu jami'ar da muka yi jami'a ce ta musulunci, jami'a ce ta jiha da take da tarbiyya. Mu duk ba mu ga wannan ba, amma na san duk a based on abin da ka faɗa, abin da ka faɗa waƙa ce. Maybe abin da yake hangowa kenan illar karatu, amma ba su da shi, babu. Ni matata jami'a ta yi, a jami'a na ga matata, kuma har yanzu shekarar wajen 8 da ita. Ban taɓa samun ganin wata matsala da ita da jami'a ko wani abu ba.
Kuma duk jami'a ɗaya kuka yi da ita?
Jami'a ɗaya muka yi da ita, a jami'a ma na ganta.
Masha Allah.
To ka gani? Kuma aiki take yanzu. Kuma aikin bai kawo wani saɓani ta harkar aure ko wani ko kaɗan.
Tsakanin kai da ita. Masha Allah.
So ana iya samun matsaloli. Shi yasa ɗazu nake gaya maka cewa da muna ganin cultism a waje. Da muna ganin ya ake suna, Yahoo, ana ta magana ka ji ƙasan Inyamurai. Amma yanzu ya fara shigo mana. So ya kamata mu dage mu duba. Yara mata da suke jami'a, ni dai abin da zan faɗa a nan shine a dage a samar da guri nasu da za su zama suna cikin jami'a.
Gaskiya ne.
A daina barin yara mata suna zama a waje. Ɗaya kenan. Na biyu, cuɗanya, iyaye sai sun sa ido.
Gaskiya ne.
Zamani na canjawa. Yanzu social media, kana ɗakin ka ma za ka iya buɗo abin da kake tunanin yaro bai sani ba. So in aka saki mutane sakaka, especially matan, za su iya haɗuwa da fasa gurbi.
Haka ne.
A zo a haɗu a ci kayi wa yarinyanka tarbiyya ko kayi wa ɗanka tarbiyya, ya je jami'a, ka dawo ka gan shi ya canja. Ka ta cewa ai malamai sun saki, ba laifinsu ba ne wallahi. Ban ce laifin gaba ɗaya ba nasu ba, a'a, ɗabi'a ce ta haɗakan. Yanzu in ka zo NUC ta ba da dama cewa kowace jami'a tana da dama ta ɗauki yara kaza kaso kaza kaza da ba da 'yan jiha ba. Za ka ce ba za ka bi ba? Amma zai zo da al'adar shi.
Haka ne.
To abubuwan da suke faruwa kenan, amma ni ban ga illa, bana ganin wata illa akan karatun mace a jami'a, bana ganin wata illa akan mace ta gama jami'a ta yi aiki, hatta dai bai saɓa wa addinin musulunci. To ni shine.
To, Malam Suhail, ko in ce Comrade Suhail, ko in ce Chairman Alumni na Jami'ar Kimiyya da Fasaha, Suhail, za mu iya cewa lokaci ya gabato. Lokaci ya nemi an koro jawabai, duk da cewa ka ce jawaban daman ba zai yiwu a wannan ɗan ƙaramin lokacin ba. To amma at least na san cewa mutane masu kallon mu sun ƙaru da irin wannan gwalagwalan abubuwa da ya kawo musu. To a gurguje, wace shawara za ka iya ba wa masu kallon mu, iyaye da kuma ɗalibai da suke jami'a maza da mata, a gurguje cikin minti 1 haka?
To gaskiya shawara daman tamu ce gaba ɗaya, kaso uku ne zuwa huɗu. Na ɗaya akwai na ɗaliban, akwai na malaman, akwai na iyaye, sannan akwai na al'umma wanda ya haɗa da malamai da attajirai. Yaran nan iyaye 'ya'yan na al'umma ne, na al'umma na kowa ne. Zan so matasanmu both maza da mata, idan za ka je jami'a, na farko me yasa ake fara samun babban matsala shine ka san me kake so ka je ka karanta.
Gaskiya ne.
Ba wai kawai ka shiga jami'a ba. Wani zai ce maka yana da niyyar yin engineering, amma saboda kawai shi kawai bai samu wannan ba zai shiga jami'a ya je ya karanta komai. Ana iya samun matsala sai ga bai ba da hankali na musamman ba.
Haka ne.
Malamai ya zama suna da alaƙa da guidance ko iyayen ɗalibai a jami'a. Sannan iyaye su ringa bibiyan ɗaliban 'ya'yansu. Saboda wallahi tallahi tarbiyya tana ɓaci ta dalilin wani.
Sannan al'umma gaba ɗaya da malamai, ya kamata mu riƙe addu'a, mu taimaka wa yaran nan. Sannan duk mai ƙarfi ya haɗa ƙarfi da shugabannin jami'o'i a ga yadda za a iya yi wajen tarbiyya, wajen gurin kwana, wajen tallafawa. Wannan abin kar a bar wa gwamnati, abu ne gaba ɗaya namu.
Masha Allah. To masu kallon mu, lokacin ya yi halinsa, kuma ga Malam Suhail ya koro jawabai da yawa wanda na san cewa kawai tsaye da shi muka yi, amma jawaban suna da yawa da ya zo da su, saƙonnin da ya zo da su suna da yawa. Kuma ga shi Malam Suhail ba a garin nan yake aiki ba, sai dai duk da Allah ya sa ya sake dawowa, za mu buƙaci mu sake gayyato shi ya sake zuwa ya ƙara mana wasu hanyoyi da dabaru da za mu iya kare kanmu da duk wasu matsaloli da ake samu a jami'o'inmu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Ibrahim Sa'ad Abubakar daga Taswira TV da babban baƙonmu da kuma kowa da kowa, ina muku fatan alkhairi. Salamu alaikum.
Alaikum.